أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Amma ba'd, 'yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Insha Allahu, yau 11 ga watan Jumada Ula, hijira 1445, wanda ya daidai da 25 ga watan Nuwamba, wato miladiya ta Annabi Isa 2023. Yau lakca ce za mu gabatar wadda take bayani dangane da alaƙar mutane da aljannu. Alaƙar mutane da aljannu. Mutane suna iya alaƙa da aljannu saboda abokan halittarsu ne. Akwai halittu guda uku duka za ka iya alaƙa da su a matsayinka na mutum. Akwai alaƙa tsakanin mutum da mala'ika, akwai alaƙa tsakanin mutum da aljani. Amma wata hikima ta Ubangiji, wato Allah ya nuna mana a cikin littafin shi mai girma cewar lallai halittar mala'iku ita ta fara gabata, tukun sai halittar aljannu, tukun sai halittar mutane. Wannan halittoci guda uku halittu ne masu girma a wurin Ubangiji. Halittu ne wanda Allah ya ɗora musu ibada. Su mala'iku Allah ya ɗora musu ibada ta dindindin. Mu kuma mutane da aljanu, Allah sai keɓanta mana ibada na mu zauna a duniya mu yi ibadar, kuma mu koma lahira ya sakanya mana da mu da su da sakamako nagari. To wannan dalilin yasa sai nake ganin ita wannan lakca ɗin, wato wannan yanayin da muke ciki yana buƙatar ta, yana buƙatar ki san wannan, yana buƙatar in san wannan. Me yasa? Duba da halin da muka tsinci kanmu a wannan rayuwa. Wani irin hali ne muka tsinci kanmu? Shine mun tsinci kanmu a halin da ya gurɓace da cutan aljani, kamar yadda kika san typhoid da malaria, kamar yadda ulcer ta dame mu, haka aljanu suka dame mu. Ba gidan da zaki leƙa sai kin tarar da akwai aljani a gidan, yana damun yar gidan ko ɗan gidan. Haka ne? Sannan wannan yanayin da muke ciki, mun tsinci kanmu cikin camfe-camfe wanda muka gado shi a wurin kakanninmu, wanda lokacin musuluncin ya zo ƙasar, amma kuma wayewar kan musuluncin ya yi ƙaranci. Sai muka tsinci kanmu a camfe-camfe irin na Hausa Fulani. Menene camfe-camfe? Idan da gashi zai fitowa mace a gemunta, za a iya cewa mayya ce. Shin muna ma da maitar? Muna da wani abu mayu? Muna da wasu mutane waɗanda Allah ya keɓance su a Ƙur'ani mun samu labarinsu, ko a hadisi mun samu labarinsu cewar waɗannan mutanen fa mayu ne? Kun ga wannan abun? Shi yasa muke ganin cewar akwai yiwuwar mu tsaya mu wayarwa da kanmu ilimin addinin Musulunci, me Allah ya ce, me manzon Allah ya ce. Daga cikin camfe-camfen da muke da shi akwai camfin fatalwa, wanda camfin fatalwa Larabawa ma suna da shi. Larabawa suna da wani aljani da suka ce fatalwa, wai aljani ne yake siffan mutum. Sai ka shiga daji kana tafiya ka ɓace hanya, sai ka ga mutum yana tafiya da shi da wani abokin shi ko da wani yaro, sai ka, to tun da wane ga wani mutum can ya tafi, bari in bi shi baya, ina kan hanya ne, ashe daji ne. Sai ta jan ka daji har sai ya kai ka daji, sai kuma ya fara canza maka daga mutum sai ya zama wata dabba, sai ya zama kaza, ƙarshe sai yadda zai ya kashe ka. Sai suka ce akwai wasu abubuwa da ake cewa fatalwa. Sai manzo Allah ce a'a, babu fatalwa, aljanu ne. Mu kuma a Hausance me fatalwa? Shine mutumin da ya mutu ya taso. A hankalce mutumin da ya mutu baya tashi. To amma sai aka ce akwai fatalwa, wai mutumin da ya mutu ne zai taso ya yi mu'amala da mutanen da ya bari, mu'amala irin ta yana da rai. A'a, babu wannan, babu wannan. Sai dai aljani zai iya siffar wannan mutumin. Idan ya siffar mutumin fa, sai ya dawo ya yi mu'amala da mutanen. Wannan za mu ji a cikin labaran aljanu cewa aljanu suna iya siffantuwa da siffar mutum, suna iya siffantuwa da siffar dabba. Wannan Wahid Abdulsalam Bali ya kawo a cikin littafin da kuka gani a gabana, wanda kusan karatun zai fi yawa a cikin littafin nan na Wuqayatul Insan, wato neman kariya na mutum daga sharrin da kaidi irin na aljanu. Allah saka mishi da alkhairi. Wahid Abdulsalam malami ne wanda har yanzu da ranshi yana Misra, ya yi rubuce-rubuce mafi yawa a babin aƙida.
Da kuma babin da ya shafi waɗannan halittu na aljanu da alaƙa da su. ‘Yan uwa, muna da camfe-camfe da dama wanda ya kamata mu wayarwa da kanmu wannan camfin menene matsayin shi. Camfi yana iya taɓa tauhidinki. Ki camfa abu. Kun ga misali mafarkin mage a ƙasar Hausa menene? Maita ce. Wanda idan kika haɗu da wata kika yi mafarkin mage washe gari, kin iya nuna cewar wance da kika haɗu da ita ne, wallahi za ku yi shari'a da ita gaban Allah. Da haka shi yasa muke so mu wayar da kanmu kawunanmu akan cewar lalle mu fahimci wannan a addinance, kada mu yi abin da za mu cutar da kanmu. Abu na gaba, akwai tsafe-tsafe da suke cikinmu. Tsafi ana haɗa kai ne da aljani a yi tsafin. Shi yasa sai muka tsinci kanmu, kamar yadda na fara wani tsokaci, yanzu ana shakkar a karɓa sallama, ana shakkar a karɓi baƙuwa, wanda mun san matsayin karɓar baƙi a musulunci, mun san matsayin amsa sallama a musulunci, amma yanzu matayen gida a social media ana jan kunnensu kada baƙuwa ta zo ki karɓe ta. Ɗaya kenan. Sannan kuma kada a yi sallama ki ansa sallamar. Kai, ba ma matayen gida ba, har mazaje ana nuna musu wai idan baƙo ya zo ya maka sallama kada ka yi saurin karɓa mishi. Sannan in ya miƙa maka hannu kada ka yi saurin miƙa mishi, wanda musulunci duka ya bamu cewar mu yi wannan abu. Wannan wani irin rayuwa ce muke ciki kenan? A nan aljanu fa sun ci galaba a kanmu, wallahi sun samu galaba a kanmu, saboda suna so su kawar da mu akan tafarkin da Allahu subhanahu wataala ya ɗora mu. Allah ya ba mu ikon gane irin waɗannan abubuwan. Wato idan har ba mu wayar da kanmu ba akan irin waɗannan abubuwan, ko nan gaba aljanu hatta da sallah a masallaci za su hana mu. Wai an ce idan mace ta zo baƙunta gidanki, ta iya yiwa kina da nasaba da ita, ta iya yiwa tana da nasaba da mijinki, ta iya yiwa wata buƙata ta shigo da ita gidanki. Amma lura da wani abu, wannan abin in baki ki lura da shi. Ta yi miki sallama, in ba ta yi sallama ba ko dan kin kalle ta biki ansa mata ba, baki da laifi. Mace kawai ta sako kai gidanki ta ce gafara dai, ko 'yan gidan nan suna nan, ko 'yar uwarki ce, ko kada ki ansa mata. Ki shiru ki kalle ta har jikinta ya bata cewar ta tsallake abin da musulunci ya ce. Idan kana namiji, kana majalisa ko kana mu'amala a cikin jama'a, duk wanda ya tunkare ka yi miƙo maka hannu kawai don ku gaisa, bai maka sallama ba, kawai wane yaya kaza kaza, bai kamata ka kula shi ba. Ya kamata ka nuna mishi kuskuren shi. Duk wanda ya zo ya mika maka hannu directly ya ce assalamu alaikum wa rahmatullah, annabi alaihi salatu wasalam ya ce ka mayar mishi da wannan, kamar yadda Allah ya bamu umarni ka mayar mishi da wannan sallamar. To sai zo bai maka ba, kada ka karɓa mishi. Bari in faɗa muku, bokaye da aljanu suna da wani agreement, suna da wani yarjejeniya tsakaninsu. Idan ana so asiri ya ciki ko ya kama ka, in wanda ake so ka yi asirin za a ce shi za ka fara yin magana da shi, za a iya baka laya ka sa a cikin bakinka ka danne, a ce kada ka yi magana da kowa sai ka isa wajen mutumin. In ka je ka ce mishi wane, in dai zai iya cewa na'am, to asirin zai tasiri a kan shi. In za ka iya mishi magana, amma kuma in ka ce wa bokan ko masihircin ko malamin da ake da'awar malami ne cewar zan mishi sallama, zai ce a'a. Wato gaskiya musulunci ya zo mana da abubuwan da in kuka bi su a hankali wallahi za ku sha mamaki. Me yasa ɓarawo baya sallama? Saboda ya san ba mahallin wurin ba ne. Shi yasa wani malamin mu, Allah saka mishi da alkhairi, muna karatun Riyadu Salihin da aka zo kan babin sallama ɗin nan, da manzo Allah ce afshu salama bainakum, ku ya ɗanɗa sallama tsakaninku. Sai ce ina ba ku shawara, ko tsakar dare ka ci ko dare ka zo ka ga wani wasu gungun mutane inda baka saba gani ba, ce musu assalamu alaikum wa rahmatullah. Wallahi in aljanu ne duk za su yi la'asar. Ko ba musulmi ba ne yanzu ka gama da su, wuce abinka. In sun ansa kansu, in ba su ansa ba, mala'ikun da suke wurin za su ansa. Shi yasa idan an baka wannan asirin ko ba za a so ka yi sallama ba. Idan masihirci ko matsafi ya tunkaro ka da tsafi bai maka sallama ba, in baka ansa mai ba, tsafin ko sihirin ba zai tasiri a kanka ba, ba zai tasiri a kanka ba. Kuma kana yi mishi sallama kuma aljanun za su kauce, saboda sun san wane ne kai.
Allah ba mu ikon kiyayewa. Ashe Musulunci ya shimfiɗa mana hanyoyin da ya kamata mu bi. To sai aka ce idan aka miki sallama gidanki, wallahi ki ansa. In ta ce tana da buƙata, ki ba ta dama ta yi bukatarta. Da izinin Allah ba abin da zai faru da ke. Iyakacin ta shawarar da zan ƙara miki a nan, idan ta shiga bayinki ta yi fitsari, ba ma ita ba, kowace ta shiga bayinki, so samu ki ɗauko gishiri ki wanke bayin. Gishiri yana rigakafin cututtuka ne, kuma a Musulunci gishiri yana da tasiri. Shi yasa muna faɗa muku, ko lokacin da Annabi alaihi salatu wassalam kunama ta harbe shi, ya ce a kawo mishi gishiri, a kawo mishi ruwa, sai zuba gishirin cikin ruwa, sai ringa yin wannan addu'ar, yana tofawa cikin ruwan, yana tsoma hannun cikin ruwan, yana shafawa inda kunama ta cije shi, ta harbe shi, yana cewa: "Allahumma rabban nasi azhibil ba'sa washfi anta shafi la shifaa illa shifa'uka shifa'an la yughadiru sakman." Dandanan sai karin kunaman ya faɗi. Wannan na taɓa ba da misali, na ce iyali na kunama ta harbe ta, za ta islamiyya, na ce a kawo min gishiri da ruwa, na zuba, na ringa tofa mata wannan addu'ar, ba a yi minti 5 ba dafin kunamar ya faɗi, ta wuce islamiyya ta. Ni na kashe kunamar da hannuna. Ashe muna da magunguna ma a gida na Musulunci. To a nan ina baki shawara, yar uwa, idan baƙuwa ta zo gidanki ta shiga bayinki ta yi fitsari, ta iya yiwa akwai infection tare da ita. Infection communicable disease ne, yana iya tashi daga jikinta ya dura akan wannan wurin da ta yi fitsari. Wannan wurin ko da ya bushe kika yi fitsari, abin wannan da za ku kamar hayaki hayaki yana tashi, idan ya jingina da jikinki zai iya haifar miki da wannan infection ɗin, ki tsinci kanki kina soshe-soshe, fita farin ruwa, warin gaba da sauransu. Infection yana da alamomi da dama. To sai kika sa gishiri, sai kika wanke wannan wurin, da izinin Allah inda wata cuta kin wanke ta. Allah ba mu ikon kiyayewa, Allah kuma ya ƙara tsare mu daga dukkanin sharri. To a nan ‘yan uwa mu lura da wani abu. Ashe kenan idan har za mu iya karɓawa baƙo sallama da niyya ɗaya, da izinin Allah, Allah zai ba mu tsaro da kariya. Ke baki da niyyar cutar da wannan baƙon, to in ya zo da mummunan niyya sai miki sallama, sai kika ansa mishi, don Allah yadda kin samu tsaro da kariya. To kai kuma namiji da kake waje, an ce za ka iya gaisawa da ɗan uwanka mutum kawai sai ka nemi al'auranka ka rasa. Wannan zai iya yiwa? Wallahi ba zai iya yiwa ba. Kun ji na yi rantsuwa, ba zai iya yiwa ba. Al'aura a jikin mutum take ɗamfare. Amma ina tabbatar muku, bari in faɗa muku wani abu mai yiwuwa. Ka iya gaisa da mutum ka nemi kuɗin da suke aljihun ka rasa. Akwai wani bawan Allah da ya zo ya same ni akan case ɗin shi, in daga ATM ya cire kuɗi, kafin ya miƙa maka za a iya cirar 2,000 ko 3,000. Akwai wanda in ya sa kuɗi a jikin shi, in dai za su yi minti 10 ba sai ya raɓa kowa ba, zai iya dubawa in 10,000 ne ya ga 7,000. Wannan aljani na bibiye shi. Akwai wanda in dai za ta ajiye kuɗi, duk inda za ta ajiye, ko wani ko ba kowa a cikin gidan nan, inda za ta ƙara zuwa wurin ta ɗauko wannan kuɗin, za ta ga ba 1,000 ko 500. To amma yanzu zai iya yiwa kawai kin gaisa da 'yar uwarki, ko 'yar uwarki ta zo ta bangaje ki, kawai sai ki duba ki ga ba mamanki. Kawai ka zo ka gaisa da ɗan uwanka, ko ɗan uwanka ya shafe ka, kawai sai ka duba ka ga ba al'auranka. To duk wanda ya tsinci kanshi a wannan yanayin, bari in ba ku shawara, ku kalle shi sosai, za ku ga ba yana cikin hayyacin shi ba ne. Kada kuma ku shiga cikin condition ɗin da ya shiga. Duk wanda ya ce ya lalima ya ga babu al'auran shi saboda sun gaisa da wani, kada ku kalle shi ku ga, za ku ga baya cikin hayyacin shi. Duk da ku ga ta shigo gida, wata baƙuwa ta shigo ta fita ta rikice, ku kalle ta, bata cikin hayyacinta. Me ya kamata ku yi mata? Ga first aid, ga taimakon farko. A samu wata ta yi mata kiran sallah a kunnenta na dama. Imma abu biyu zai iya faruwa: imma aljani zai iya magana a jikinta, imma kuma za ta iya dawowa hayyacinta da izinin Allah. Ku jarraba wannan. Idan namiji suka gaisa da ɗan uwan shi ya nemi al'auran shi ya rasa, kakkuta da hankalinku, a yi mishi kiran sallah. Abu biyu zai faru shi ma, ko dai aljanin nan ya bayyana jikin shi, ko kuma ya dawo hayyacin shi da izinin Allah. Idan bai da zama normal ba, bai dawo hayyacin sosai ba, ɗauko ruwa Yi kiran sallar a cikin ruwan, karanta Fatiha, Ayatul Kursi da ayoyin biyun bayanta, karanta Amana Rasulu, karanta Qul ya ayyuhal kafirun da Qul huwa da Falaki da Nasi da Fatiha. Tofa a cikin ruwan ko kuma kara kofin ruwan nan kusa da bakinka. Idan ka idar, ko dai in ma ka watsa mishi a fuska yadda zai fita zozon hancin shi, in ma ka kwarara mishi ya ajiyan zuciya, da izinin Allah za ka ga ya dawo hayyacin shi, kuma duk abin da ya ce babu a jikin shi zai gan shi. Wannan shine ake cewa saddabaru. Kenan masu yin dabo, masu yin damfara suna da ɗabi'a guda uku ne. Suna da ɗabi'a guda nawa? Guda uku. In ma su yi damfara ta hanyar dabara, tsabar dabara ce yasa zai iya damfara ki ba ki gane an damfare ki ba sai daga baya. In ma ya yi wannan damfarar ta hanyar ya yi ta addu'a a kanki. Kun san akwai waɗanda tsabar addu'a ne za su roƙi Allah ya ɗora su akan wani, kuma cutar da shi za su yi. Duk da wani hadisi za ku ji ba tafka da warwara ba ne kan cewar ka roƙi Allah, Allah yana ansa addu'a banda addu'ar yanke zumunci da kuma addu'ar zalunci ko cutar da wani. To amma za ka iya samun nasara ne bisa wato ƙaddarar da Ubangiji ya saka akan bayinsa. To wani zai tsaya ta addu'a, ya ta addu'a kan wane, kawai sai Allah ya sa ƙaddarar sai ta hau kan wane. Ɗaya kenan, a biyu kenan. Na uku, akwai damfarar da ake yi da aljannu. Ita wannan tana da muni kashi biyu. Tana da munin saɓa wa Allah ta hanyar sihiri wanda kafurci ne, ga kuma zalunci. Ita kuma waccan kun ga zalunci ne tsantsagoran shi. Ita ma waccan zalunci ne tsantsagoran shi. Allah ka tsare mu. To wannan halin rayuwar da muke ciki na wannan zamani, sai muka ga ya kamata mu ƙara wayarwa da junanmu kai akan haɗarin rayuwar da yake faruwa a wannan zamani. Me haɗarin rayuwar da yake? Galibi ga littattafanmu nan waɗanda na musulunci ne wanda an rubuta su wanda ya shafi wannan jinsin na aljannu. Kai wani littafin ma za ku samu cewar yana magana akan rayuwar mutane, rayuwar aljannu, rayuwar mala'iku. Wanda mala'iku suna alaƙa da mutum kamar yadda suka alaƙa da Annabi alaihi salatu wasalam. Akwai mala'ikan da yake da alaƙa da Annabi alaihi salatu wasalam wajen kawo mishi wahayi. Akwai mala'ikan da yake da alaƙa da, akwai mala'ikun da suke da alaƙa da ni, wanda Allah yake cewa ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Ashe ina da alaƙa da wasu mala'iku. Akwai mala'ikun da yake da alaƙa da ni ta hanyar kallon menene nake gudanarwa a rayuwa na, yana recording. Akwai alaƙar na da aljanin da zai iya faruwa a duniya. Akwai alaƙa na da mala'ikun da zai iya faruwa a duniya. Kai har a cikin kabari akwai mala'ikun da zan iya alaƙa da su, da ke ma za ki yi alaƙa da su. Su ne waɗanne? Raqibun da atid ko? A'a, ba su ba ne. Munkarin da Nakir. Masha Allah, barakallahu fikum. Munkarin da Nakir su ne Bahaushe ya haɗe su ya ce musu wala kiri. Bahaushe kenan ya ce wala kiri. Imma dai wala kirin nan yana nufin biyu ne ya haɗe, imma kuma ɗaya ne yake nufin wala kiri, to ya yi kuskure a nan. Allahu a'lam. Allah ka ganar da mu gaskiya ka ba mu ikon binta. ‘Yan uwa, wannan jinsin na halittu wato aljannu suna alaƙa da mutane. Haƙiƙa Allahu subhanahu wataala ya yi mu mutane, kuma cikin mutanen da ya yi mu, ya yi mu maza da mata, ya yi mu manya da yara, ya yi mu muna cin abinci muna sha, muna zuwa kasuwanni, muna mu'amala da junanmu, muna da yare da muke mu'amala da shi. Kai, wato duk abin da zaka kalla, kamar yadda Ubangiji ya faɗa, akwai tauhidi a cikin wannan abu. Allah yake cewa wa fil ardi ayatin lil muqinin wa fi anfusikum afala tubsirun. Yace a ban ƙasa na ajiye alamomi da dama wanda suke gane akwai Ubangiji. Yace a cikin kuma akwai aya, shin ba kwa gani? Allah ya yi mu cikin mu akwai makafi, akwai masu ido, akwai kutare, akwai kaza, akwai kaza. To kun san da irin wannan rayuwar da muke da shi, haka akwai wani jinsin mu, abokan zaman mu, Abokan rayuwarmu, abokan halittarmu, waɗanda su ma sun haɗa irin wannan. Muna rayuwa a cikin gidaje, muna da mu'amala da daji, su ma suna rayuwa a cikin garuruwanmu, suna da mu'amala a daji. ‘Yan uwa, in dai har karatu ya ba mu dama, zan kawo gabar da zan faɗa mana a cikin gidajenmu, gidajen da muke kwana, akwai wurare guda aƙalla 17 da aljanu suke zama. A cikin kasuwanninmu akwai wuraren da aljanu suke zama. A cikin dazuka wurare akwai wuraren da aljanu suke zama. Wannan duk ya kamata mu san suwaye aljannu, ya muke da alaka da waɗannan bayin na Allah. Allah subhanahu wataala ya ba mu ikon fito da abin da yake daidai kuma abin da yake gaskiya. ‘Yan uwa, a taƙaice cikin wannan littafin na Wahid Abdulsalam Bali ya kawo cewar lallai su aljannu fa haƙiƙa akwai su, yadda kika tabbatar da akwai mutane kuma kike ganin ke mutunci. Ya ce ba wai tatsuniya ba ce, ba wai shaci faɗi ba ne, ba wai labari ba ne, a'a, tabbas akwai jinsin aljannu. Ina Wahid Abdulsalam Bali ya samu tabbacin haka? Ya ce a Ƙur'ani ne da hadisin Annabi alaihi salatu wassalamu. Kai, hasali ma sai Wahid Abdulsalam Bali a farkon littafin da ya buɗe ya yi magana akan cewar lalle babi na farko yana so ya tabbatar da faruwan da samuwan aljanu ne. Ya ce yana ma daga cikin aƙida ta musulmi, yana daga cikin imani da musulmi zai sa a ran shi, wanda in ya cire wannan imanin ya samu tangarɗa, shine ya yadda cewar akwai abin da ƙur'ani ya faɗa ko da bai taɓa ganin wannan abin ba. Da Allah anan zan yi tambaya, akwai wadda ta taɓa ganin mala'ika? Akwai wadda ta taɓa ganin aljani? Ta iya yiwa kin ga aljani amma ba a siffa shi ta aljani ba. Allahu akbar. Allah yana da hikima. Allah ya sa ba ma ganin wannan halitta. Da muna ganin wannan halitta ko da kanki wannan masallacin kin yi mamaki waɗanda suke a zaune cikin waɗannan halittun fa. Da muna ganin waɗannan halittun ko da a gidanki kin sha mamaki, da toilet ɗin gidanki in zaki shiga kin fara shakka har sai kin leƙa kin ga guda nawa ne. Akwai bako da ya ƙaru ko duk 'yan gida ne wanda kika sani? Allah ka ba mu tsaro da kariyarka. Sai kuma Allah cikin hikimar shi, bacin ya ba mu, ya tsare idanuwanmu da ganin waɗannan halittun, wato mala'iku da aljanu. Amma kun ga muna ganin dabbobi ai ko? Muna ganin duwatsu, muna ganin ƙwaruka, duka sai Allah ya buɗe idan sai muke ganin su waɗannan. Da fa Allah ya so ko za mu iya ringa ganin aljanu da mala'iku ido da ido. Hikimar Ubangiji, Allahu akbar. Lalle tsarki ya tabbata ga Allah. Allah mun gode, muna ƙara godiya akan wannan ni'imar. To imani da wannan halitta da ba ma gani ya zama wajibi, ya zama tilas, lallai ne ki imani. Saboda me? Saboda Ƙur'ani ya faɗa. Sai malam ya buɗe da cewar Allahu subhanahu wataala a farkon suratul Baqara Allah ya faɗa, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim, alif lam mim. Ce zalikal kitabu la raiba fi. Lalle wannan littafi da Ubangiji ya saukar, Ƙur'ani kenan, babu kokonto, babu shakka. Kamar yadda malam ya buɗe farkon babin da cewar babu shakka akan samuwar aljanu, sai ce kuma littafin wannan ko hudan lil muttaqin, wato shari'a ne ga masu tsoron Allah. Aikin so ki ji suwane ne almuttaqun din, suwaye masu tsoron Allah? Sai Allah ya fara wasafa siffar waɗannan mutane, sai ce daga cikinsu alladhina yu'minuna bil ghaib, su ne waɗanda suka yi imani da abin da ba su taɓa gani ba, ba su gan shi ba amma sun yi imani. Kun ga yanzu muke ce muku kun yi imani akwai mala'iku, kuka ce eh, amma ba ku taɓa ganin su ba. Akwai aljanu, eh, ba ku taɓa ganin su ba. Tun daga kan Ubangiji mun imani akwai samuwar Allah, akwai mala'iku halittar shi ne, akwai aljanu halittar shi ne, ga mu ma halittar shi ne. To mu tunda muna ganin junanmu muna da yaƙini, muna da tabbas. To Allah sai ke yaban waɗannan masu siffar cewar ba su ga abin ba, amma saboda Allah ya saukan musu da wannan maganar akwai su, sun yadda akwai su saboda Qur'ani ya faɗa, saboda hadisin Annabi alaihi salatu wasalam ya faɗa. Halittar aljanu gaibu ne. Sannan kuma muna sallah kamar yadda Allah ya faɗa, mutanen Bacin imanin nan da suka yi, suna yin sallah. Ashe ta nan zaka gane mai imani ya yi imani gaba ɗaya da abin da Ƙur'ani ya faɗa, sannan kuma yana yin sallah, sannan kuma daga cikin arzikin da Allah ya bashi yana ciyarwa. Dukkan wanda ya tsinci kanshi da wannan siffar, abin da Allah ya mallaka mishi yakan ciyar da shi, wallahi yana daga cikin waɗanda Allah ya siffanta siffarsu. Da Allah ya kike yar uwa, me alaƙa ki da ciyarwa da taimakon juna da taimakon yan uwanki? Wannan siffa ce. Yana daga cikin abin da Allah ya hakaito mana a cikin maganar waɗannan jinsi da muke magana a kansu, wato aljannu, shine Allah subhanahu wataala yake faɗa mana a cikin littafi shi: wa istarafna ilayka nafaran min aljinni yastami'una alquran ila akhir al-aya, wato cikin suratul Ahqaf. Nan ma Allah ya ba da labarin aljannu. Ashe dole in gamsu akwai wasu halitta, suwaye? Aljannu. A cikin suratul An'am Allah ya yi maganar aljannu. A cikin suratul Rahman, Ar-Rahman, Allah ya yi maganar aljannu. Sannan akwai sura sukutum a cikin Ƙur'ani wadda surar an sa mata suna surar aljannu. Kenan me nake so in nuna miki? Akwai me? Akwai aljannu. Lalle tsarki ya tabbata ga Allah. To mu dawo kan maganar waɗannan halitta aljanu a hadisin Annabi alaihi salatu wassalamu. Hadisi ya tabbata, wato hadisin Ibn Mas'ud, Abdullahi dan Mas'ud, wanda ya ce wata rana sun kasance da Annabi alaihi salatu wassalamu, wato aljanu sun gayyaci Annabi alaihi salatu wassalamu wa'azi, kuma ya je ya musu wa'azi. Dan da kanshi Annabi alaihi yake shelanta musu cewar aljanu sun kawo mishi goron gayyata ya je musu wa'azi. Me yake nuna miki? Ashe a cikin su, yadda Allah ya bamu labari, akwai musulmi. Kenan musulmin ne suka gayyaci Annabi alaihi salatu wassalam ya je ya musu wa'azi. Bari in baku wani sirri daga cikin sirrin wa'azin da ya musu. Sai suka tambaya Annabi alaihi salatu wassalam cewar me abincinmu yanzu, tunda mu yanzu mun zama musulmi? Sai ce kashi da kuka tsinta kuka yi bismillah sai kuka da tsoka a jikin shi. Wannan yake nuna muku dabbar musulmi na cinta kenan. Wannan dabbar an yanka ta da basmala. Dan su tantance sai aka ce in sun ɗau ƙashin su yi basmala. Suna yin bismillah za su gane wannan ƙashin, wannan naman musulmi ne suka ci wannan naman. To a nan ina ba mu shawara, iyaye mata, zubar da ƙashi a cikin gida yana haifar da matsala. Bari in baki misali. Ku lura, duk wanda ya taka ƙashi in bai sake ba, wannan kafar in ta kumbura sai ta yi ruwa. Duk yawanci galibi za ka samu kafin a gano tetanus tana shiga jikin ƙarfe ne, ana samun ta a jikin ƙashi. A da kansa da take shiga ƙafa ta zamewa mutum abinda ake cewa majawa ko saɗaure ciwon ƙafa dai wanda zai kumbura a yi ta a kasa gane wannan larura har sai an yi ta hayaƙe hayaƙe. Lokacin ba ƙarafa ma ba su yawa ba, amma ƙasusuwa da yake sun yawa, da mutum ya taka ƙashi in bai sake ba aka mishi magani, to dandanan ƙafa za ta yi suntum. Amma zai iya taka ƙaya a cire ƙayar, a yi ta wannan, a yi ta tona ƙafar a cire wannan ƙayar, amma ƙafar shi ba ta yi wani abu ba. Katako zai iya shiga, ya shiga sosai, a yanka wurin a cire katakon kuma ya yi jinya lafiya lai warke, amma yana taka ƙashi yana hudawa jini ya ɗan fita, sai ka samu cewa kafar ta kumbure. Haka ne ko ba haka ba ne? To ina ba ku shawara, a gidajenku ku daina zubar da ƙashi ko ina. Zubar da ƙashi ko ina zai iya janyo muku bibiyan aljanu a cikin wannan wuraren. A me zai kawo aljanu su bibiyi wannan ƙashin? Abincinsu ne. Kuma yanzu gashi addinin ki ya tabbatar miki wannan abincinsu ne. To kenan malam sai in tattara ƙashin sai in bashi wuri, dan na san wancan wurin akwai abokan halitta, eh su zo su ɗiba. A ki tattara ki zuba musu, ko da abola ne za su tsince mai kyan su yi gaba da abinsu, su ɗauka su ci. Kenan waɗanda ba musulmi ba za su iya ɗauka ƙashin su ma su yi amfani da shi. Abin da dai muke so ke ki gane, yar uwa, shine watsa ƙashi a cikin gidanki. Wane ya ci abincin shi a can, wane ya ci abincin shi a can, wane ya ci a can, rarraba wajen cin abinci. To hasali ma bari za mu zo kan gabar cewar ko kin san da cewar dani da ake cin abinci nan ma akwai aljanun da suke zama?
Zan faɗa miki, zan kawo gabar da zan zana miki wuraren da aljanu suke zama a gidanki, in dai lokaci ya bamu da izinin Allah. In lokaci bai bamu ba, a lakca gaba za mu yi ɗora akan abin da muka tsaya. Sai suka ce to, suka wa Annabi alaihi salatu wasalam wata tambayar, suka ce ya Rasulullah, to kuma muna da dabbobi kenan, aljanu suna da awaki, suna da tumaki, suna da shanu, suna da doki. Za ku samu so tari idan aljanin da yake bin mace yana da nasaba da sarauta, galibi yakan zo mata da shirin masarauta kuma akan doki. Wadda take yawan ganin mutum ya zo da shiri irin na masarauta, shine da naɗi da babbar riga da kaza akan doki. Eh, aljanu suna da ababen hawansu kuma dabbobi. Sai suka ce to wannan dabbobin namu, tun da mu musulmi ne, wato musulunci ku kalla, fas'alu ahlaz zikiri wala yahillu lahu an yaf'ala fi'lan hatta, wato har dabbobin suna kallon bari su yi aikin musulunci da su, kada dabbobin su su ci haramun. Ya manzan Allah, menene dabbobin mu za su ci? Daga ji kun san cewa musuluncin su har zuci ne fa. Ke ba kya tantance abincin da zaki ci ma, mijinki baya tantance abincin da yake kawo musu, to su har dabbobin su suna so su tantance musu abincin da za su ci, kada su ci haramun. Allahu akbar, lalle tsarki ya tabbata ga Allah. Allah ka ba mu ikon mu ma mu kalli meye abincin mu, meye abincin da za mu ciyar da dabbobin mu da 'ya'yan mu da matayen mu. Sai suke tambaya abincin dabbobinku, sai Annabi alaihi salatu wassalam ya ce musu kashin dabbobinmu. To anan kuma kashin dabbobinmu, kashin dabbobin da muke ci abincin dabbobin musulmin aljannu ne. Kashin dabbobin da ba ma ci zai zama abincin dabbobin da kafiran aljanu za su yi amfani da dabbobin su wajen ciyar da su wannan. Bari in ba ku misali, ku lura da cewa a cikin dabbobin da muke ci akwai kamar akuya, akwai tinkiya, akwai sanuwa, ko duk wannan dabbobi, nau'in dabbobin. Amma waɗanda ba ma ci akwai alade, kuma alade baya kashi, yana yi, yana da garki. Akwai kare da sauran dabbobin da irin su jaki da ba a ci a musulunci. To a nan idan za ki iya tunani akan me na faɗa, ba sai na faɗa miki ba, sai ki ce to kenan malam, yanzu kenan garken dabbobi da muke yawan kai kafa muna ba dabbobin mu abinci, ashe mu yi taka tsantsan. Sai in ce miki ƙwarai, wurin yana ɗaya daga cikin wurin da zan zana miki cewar wurin zaman aljanu ne ko wurin kawo kan aljanu ne, saboda suna zuwa da dabbobin su don su kiwo. Ashe ko da zan bi da karatun a haka, da kanki zaki iya hakaito wuraren da aljanu suke zama a gidanki. Kin san ban ɗaki wurin zaman aljanu ne, yanzu kin san wurin cin abinci wurin zaman aljanu ne, inda kike tara bolanki da kasusuwa da menene wurin zaman aljanu ne, yanzu kin san inda kike kiwon dabbobinki nan ma wurin zaman aljanu ne. Ashe inda za mu yi ta tafiya a haka a irin littafin da Wahid Abdulsalam Bali ya kawo mana wannan Wiqayatul Insan ɗin, ko da kanku za ku ringa tantance wuraren da aljanu suke zama a gidajenku, da wuraren da aljanu suke zama a unguwanninku, da wuraren da aljanu suke zama a cikin kasuwanninku, da wuraren da aljanu suke zama a cikin dazukanku. Shi yasa muke jan hankalin 'ya'yanmu da ƙannanmu da suke boarding school, musamman 'yan secondary school. Ranar weekend, yarinya ce an fito wanki da ake a weekend, sai ta ɗebi kayan wankinta da ruwanta a bucket, sai ta tafi can ƙarƙashin wata itaciya ga ta can a nesa, don saboda ta ga wurin ƙwaƙwal yake, amma ta janye daga cikin 'yan uwanta ɗalibai, ita kaɗai sai ta tafi wurin, sai ta zauna ta ci gaba da wankinta tana waƙa. Ba ta san wani aljani ne ya gyara da shi da iyalan shi suke kwana suke rayuwa a wannan wurin ba. Bacin ta kai mishi kafa, ta tattaka mishi abubuwan shi, ta ajiye kayanta a kan shi, ba ta sani ba, ba ta yi addu'a ba don ya matsa ya bata wuri. To kuma gashi yanzu za ta dame shi da waƙa, gashi kuma ta yi kaɗaici, don aljanu ba sa son yawa, ba sa son da yawa, musamman waɗanda suke da zil ɗin in an taɓa su za su iya mai da raddi, ba sa son a taru. Yanzu me zai hana ta samu alaka da aljani? To ku ringa kiyaye min irin waɗannan wuraren, domin ina so ku ringa ɗauka darasi ne, kuma shine fa'idar darasin wannan, ki ringa tantance me ake nufi. O kenan malam, ko da wata za ta ƙaurace a ce ita kaɗai ce za ta wanki, sai ta ga wuri kwakwal, Sai ta ce za ta je ta yi wanki ta nemi tsarin Allah. Eh, me za ta nema na tsarin Allah? Wace addu'a ne? Kun santa, a'udhu bi kalmatillahi tamati min sharri ma khalaqa. Uku za ta yi kafin ta sauka a wurin. Lalle tsarki ya tabbata ga Allah. Wato ni'imar musulunci ni'ima ce. Allah ka ba mu ikon tsare wannan ni'imomin. Za ki zauna lafiya ‘yar uwa, za ka zauna lafiya ɗan uwa, zan zauna lafiya idan na bi me? Idan na bi abin da addinin musulunci ya shimfiɗa mini, idan na bi abin da Annabi alaihi salatu wasalam ya zo min da shi, idan na bi abin da malaman musulunci magabata suka hakaito suka tattara dan abin ya kasance ya yi mana sauƙi wajen haddace abin. Ku kalli littafin Hisnul Muslim. Ya kamata a ce da mu da 'ya'yanmu duka wannan littafin ko a haddace yake a kanmu. Duk wata addu'a cikin wannan littafin a kanmu take, za mu iya hakaito ta, za mu iya kawo ta, kuma mun san muhallinta, mun san inda ya kamata a yi ta, kuma muna yin ta daidai inda ya kamata a yi ta. Wallahi da mun zauna lafiya, da wannan alaƙar tsakanin mutum da aljanu da ta ragu, da wannan tsakanin alaƙar da yake haifar mana da camfe-camfe da ya ragu, da wannan alaƙar ta tsafe-tsafe da take faruwa a cikinmu da ta ragu, kai da ka iya neman ta ma kwata-kwata ka rasa. Allah ba mu ikon kallon waɗannan ababe kuma mu tsare su. ‘Yan uwa, yana daga cikin abubuwan da suke tabbatar mana da aljannu, Annabi alaihi salatu wassalamu ya faɗa mana cewar lalle waɗannan aljannun halitta ne wanda muke tare da su a wannan duniya, wanda suka musulunta a cikinsa akwai musulmi, akwai waɗanda ba musulmi ba, akwai mutanen kirki, akwai mutanen banza, sannan kuma za su iya alaƙa da jikunanmu. Annabi alaihi salatu wassalamu a cikin wani hadisi yake cewa su aljannu sun kasu kashi uku ne. Ya ce akwai waɗanda suke da fuka-fukai, wato suke tashi kamar iska, cikin iska suke tashi. A nan sai in ga ban ga laifin Bahaushe ba da ya ce musu iskokai, amma shi kuɗin goro ne musu gaba ɗaya ce iskokai. Yanzu in na faɗi wannan kalmar, yanzu sai ki gane to, okay, da ake cewa iskokai kenan ana nufin aljanu. Eh, to a nan ina da tambaya. Kenan yanzu guguwa da take tashi, Hausa Fulani suna canfa guguwa suna cewa aljanu ne. Yanzu kenan duk guguwa da na gani aljani ne? A'a, wannan canfi ne na Hausa Fulani. Shi yasa Hausa Fulani suka ce irin wannan guguwar, ban sani ba, mu dai muna yara an faɗi haka. Aka ce in kika kifa ƙwarya, in kin buɗe za ki ga me? Jariri ko? Duk an san wannan. Da Allah ko da ta taɓa jarabawa, to ya kamata wata ta jaraba. A shi jarabawa yana baka nutsuwa, fahimtar abin gaskiya ne. To kuma sai aka ce in ka ga jaririn za ka mutu. To mu kuma muna ganin cewa in kwanan ka bai kare ba za ka mutu? Gwara ma ce za ka haukace. Kun san Bahaushe yana cewa in ka ga aljani a siffar shi na aljani za ka iya haukacewa, amma kuma yana da wata ɗabi'a ya ce wai in kana so ka gane aljani wai za ka iya kallon kafafun shi sai ka kofato. To in ka kofato ai aljani ka gani, me yasa baka haukace ba? Za mu zo mu faɗa muku Wahid Abdulsalam Bali ya kawo cewa aljanu suna canzawa fa, suna canzawa, duk irin halittar da suke so su canza za su iya canza su zama. Kenan aljani in ya zama mutum kamata ko kamar ki ba za ki iya ganiya ba. Yanzu kina zaune da wata ƙawarki ce tana kusa da ke, ke kina ganin ita ce, kake kalle ta, ba sai kin kalle ta ba, kina ganin ita ce, kin yi mu'amala da ita, ashe aljana ce ta yi siffarta, ita bata zo ba, ita ba ita ce ba. Mun sha samun irin wannan kes ɗin. Kai a cikin wannan sati 2 zuwa 3 da ya gabata, na samu matar da take ban labarin cewar kanwar mahaifiyarta ce take zuwa suna fira da ita. Lafiya lau su yi fira sosai. Kawai kwatsam ranar nan suna cikin firar da ita sai ga kanwar mahaifiyarta ya sallama, kawai sai wannan ta ɓace. Wallahi muna zaune take bayan wannan labarin. Yana faruwa da yawa.
A da, ban san a yanzu ba, iyayenmu suna faɗa mana cewar wai in kana so ka ga tunku, ina ce ko kun san tunku? Kun san akwai nau'in aljanun da Bahaushe duk ya maida su wasu halittu daban. Kun ga da tunku da fatalwa da ɗan ruwa duka aljanu ne, da nakada da Malam Alhaji, wannan 'yan bori ne, amma duka aljanu ne. Na'am, yawa, da inna, masha Allah, da inna, duka aljanu ne. To amma a yadda Bahaushe yake ɗaukar su da Hausa Fulani suke ɗaukar su, suna ɗaukar su kamar wani jinsi ne daban. Yawa, da ruhanai, ko a ce ifrit, ko a ce ruhani, sai a ce ai wancan ruhanai ne take amfani da shi malam, ba wai matsafiya ba ce, ba wai boka ba ce, a'a, tana amfani da ruhanai ne. Kin san su waye ruhanai? Jinsin nan fa na aljanu, daga su ba wasu jinsi sai mutane, sai mala'iku, sai dabbobi, sai tsuntsaye, sai ƙwaruka, sai duwatsu. Akwai kai Turawa ma suna da wani jinsi da suke kallon cewa kamar ba wai aljanu bane, ba wai mala'iku bane. Ko me suke nufi? Ko suna nufin kannan mala'iku ne? Aliens ake ce musu, aliens. Wasu ce akwai wasu halittu sun sako duniyan nan, har an fara ganin su, har aka ringa tsorata mutane a cikin social media, aka ce sun sauka a filin jirgi na Katsina. Wani ya zo ya yi wannan, har an ka ji ba abin, sai abin ya ringa ma baka mamaki. Kawai ana so a yi amfani da aljanu wajen ɗauke mana hankali wacewar akwai wasu halittu bacin aljanu, kuma su ba mala'iku ba ne. Ƙur'anin nan fa ina faɗa muku ya kawo mana kome ne. To tunku da nake magana, an ce yana fitowa ya zo kasuwa wajen 'yan kanwa ya fi zuwa, amma ba shi da me, ba shi da gira. Wai in kana so ka gane shi, ba shi da gira, shi girar shi a sake take. Kenan yanzu aka shiga kasuwa ga wanda girar shi ta murmure ta ba, sai a haushi da duka. Wani an haushi da duka zai iya ɓacewa, zai iya kaza. Duk camfi ne, duk maguzanci ne. Yanzu musulunci duk ya zo mana da tsarin, ashe ga yadda abin yake. Wallahi wannan ilimin yana da kyau mu tsaya mu fahimce shi, yana da kyau mu tsaya mu fahimce shi. To a nan ba wani jinsi saɓanin aljanu da wai wannan jinsin ana kallon shi da wani jinsi ne na daban, da Ƙur'ani ya ba mu labarin wannan jinsin. Don haka daga cikin jinsin aljanu mun ce akwai waɗanda iskokai ne, wanda Bahaushe yake cewa iskokai, suna tashi ne. Shi yasa wani aljani yake faɗa mana cewar ya ɗauko iyalin shi zai wuce ta saman gidan wani mutum, wato ango ne da amaryarsa. Sai ya game, sai ya ga angon nan ya nemi amaryarsa a tsakar gida ba addu'a. Ya ce sai na wuce da iyalina, sai da na raka suka tafi, sai ya dawo, sai ya jira angon nan ya gama saduwa da iyalin, shi ma sai ya sadu da iyalin. Daga nan kawai sai ya auri matar. Wannan yake nuna miki cewar ɗin lallai akwai aljanun da suna yawo a tsakar gidanki. Ki kiyaye zama da ɗaurin ƙirji, ki kiyaye zama da yadda kika ga dama kina tunanin tsakar gidanki ne, ashe za su iya tasowa su bi ta tsakar gidanki kuma su ganki, kuma ki burge su, kuma su dawo su yi alaka da jikinki. Ke kina kallon a da Allah tsaya, idan kina ganin aljannu sai a wajen gidanki, da Allah mala'ikun da suke tare da ke ba kya jin kunyar su? Ba kya jin kunyar su? Kawai sai ki tsiraici ki ce ke ɗaya ce a cikin gidan. Mu gyara, mu musulmi ne. Musulunci ya koyar da mu ɗabi'o'i kala-kala, har ya koyar mana da ɗabi'ar da za mu nemi tsaro da kariya akan wannan ɗabi'ar ko da ba mu yi addu'a ba. Allah ka tsare mu da tsarewarka. Sai Annabi alaihi salatu wasalam yake cewa akwai jinsin aljannun da macizai ne. Shi yasa wani hadisin sai yake cewa akwai aljannun da aka shafe suka zama macizai, akwai jinsin aljannun da dabbobi ne, sai ce kamar macizai da karnuka. Manzo Allah ce baƙin kare aljani ne. Idan kina yawan ganin baƙin kare a cikin mafarkinki, lallai aljani ne, shedan ne kuma a cikin aljanu. Na'am, yau idan ka gan shi akan hanya, akwai baƙin karen da halitta ne, amma tsakar dare sai kika fito kina tafiya kin yi dare, kawai sai kika gilmin baƙin kare, Akwai tunanin aljani ne kuma shaidan. Karnuka suna fita su wannan, amma akwai wanda zai iya faɗa maka cewar shi fa in dai zai yi dare ƙarfe 1 na dare, daidai wuri kaza sai ya ga gilmin wani bakin kare. Kamar yadda wani zai faɗa maka, na sha fira da mutane. Yanzu mutanen wancan garin su Duje da Madobi, idan sun sauka daga kan titin wannan na hanyar Katsina, in sun cika dare, idan ba abin hawa suka tafi a kafa, akwai daidai lokacin da suke ganin wata kasa, sun santa. Wani lokacin zaka zo ta tsallaka titi, wani lokacin zaka zo akan titi har sai ka jira ta wuce, ba ruwanka da ita ta wuce, ka wuce abinka. To akwai nau'in macizan da aljanu ne. Annabi alaihi salatu wasalam ya ce akwai kuma waɗanda suke zaune a gidajenmu ko wasu wurare, waɗanda ma suna iya tashi daga wurin nan su koma wurin can, su tashi daga wurin nan su koma wurin nan. Wannan yake nuna maka siffan aljani ba siffan mutum ba ne. In ka ga an yi siffan mutum da ƙaho, an yi siffan mutum da kwala-kwalan idanuwa, an yi siffan mutum da haƙora zaƙo-zaƙo, wannan dukka an siffanta ne. Wataƙila wani ya ga irin wannan siffar, aljanin ya yi siffar don ya tsorata shi ne. Kenan malam, duk da ake cewa wane ya ga zankalelan mutum a ce fatalwa ce, wane ya ga ɗan gajeren mutum, ɗan guntu, very short, kamar me, kamar bai wuce tsawon waya ba, yana yawo a tsakar gida, ya ga aljani, amma ba wai ya ga aljani a siffan shi na aljani ba ne, a'a, ya ga aljani a wata siffa. Wataƙila siffar ta yi alaƙa da mutane amma ta saba wa ɗabi'ar mutum. To wannan ya ga aljani amma ba a siffar shi ta aljani ba. To daga cikin aljanu kun ga akwai aljanun da macizai ne, akwai aljanun da dabbobi ne, sannan kuma akwai aljannun da suke siffar wasu dabbobi. Aljanu suna siffar mage, suna siffar kare, suna siffar maciji, wanda dama akwai nau'in maciji a cikin aljanun. Kai, aljanu suna iya siffar mutum, suna iya siffar kuɗi. Yanzu aljani ya gana ma sai zama 2,000 sai ki tsinta. Kina ganin kin tsinci kuɗi har ma murna kike ko? Ashe sadakinki ne kika fara ci. Kuma idan aljani ba shi da addini ko, kai wani ma yana da addinin, ba ruwan shi da kina da aure. Saboda a cikin mutanenmu ba akwai mai aure ce ba zai neme ta. Haka su ma suke. Idan aljani ya rasa yadda zai alaka da ke, sai gane ke kwaɗayi ya kuɗi ce, to bari ya zama 2,000. Kina murna. Akwai wata yarinya, a gurguje zan ba da misalinta. Wato kuɗi suka zo aka ajiye mata 100,000, 100,000 aka ajiye a cikin akwatinta. Ashe sadakinta ne. Ta ɗauke su ta yi ankon ƙawarta, amma wai iyayenta suka gaza su tambaye ta. Gaskiya akwai sakacinmu. Alaƙar mutane da aljanu, musamman mata, akwai fa sakacinmu fa, mu iyaye da mu da yaranmu. Ta ɗauka ta sai ta yi anko har kala uku, ta sai takalma, ta sai takalma, ta sai jika, ta yi biki wai, amma wai sai suke tunanin wai wannan abin wai saurayinta ne mata. Yau ai ko an sa miki aure da mutum, ya kamata in zai miki iyayenki su san ya miki. Haka ne? Sai da aka yi auren, aljanin kawai sai ɗauke ta daga Daura ma kawai sai tafi da ita Zaria. Zaria. Cike da Allah sai aka gano ta. Aka gano ta, da aka zo da ita ana yi mata ruƙuya, sai aljanin ya yi magana, sai ke cewa sadakinta na bayar fa kafin mijin ya aure ta na bayar da sadaki ne. Sai muka tambaye shi, ah to iyayenta ka ba shine ka'idar. Mun yadda sadaki yana daga cikin ka'idar mu na musulmi da musulunci ya dora mana, sai ka bayar da sadaki. To wa ka ba, wa ka danka sadakin? Idan suna da addini fa za ku yi jayayya da su fa, za su ce a ita na dankawa da hannunta kuma ita aka ce a bawa. Amma ina shaida na alwalanta, ina siga, ina shaidu, wane sharaɗi aka baka a kanta? Wannan dalilin ne sa muke ba mutane shawara, musamman mata, idan har kina ganin kuɗi a cikin jikarki ba ke kika ajiye su ba, kuɗi a cikin ɗakinki ƙarƙashin fulanki ba ke kika ajiye su ba, mijinki ajiye su ba, wallahi ki daina gigin ɗaukar wannan kuɗin ki kashe. Akwai matsala, kuma matsalar za ta iya haifar miki da matsala.
Kin san fa ba ke kika ajiye su ba, kuma ki ɗauka ki amfani da su. To malam, kuma zan iya ajiye kuɗin ni in ga babu. To shi ma akwai matsala, amma matsalar ta fi sauƙi akan ki gani ki ɗauka ki amfani da su da a sace miki. Allah ka ba mu ikon kiyaye waɗannan abubuwan. Wannan dalilin ne yasa muke ganin akwai yiwuwar mu ci gaba da buɗa muku lakca da ta shafi alaƙa ta mutane da aljanu. Wannan maudu'in namu na yau maudu'i ne da yake haska mana alaƙar mu da wasu jinsi da muke rayuwa da su a cikin gidajenmu, muke rayuwa da su a kasuwanninmu, muke rayuwa da su a dajikan da muke zuwa mu yi shukar kayayyakin abincinmu. Ko kun san da a kicin aljanu suna zama, a sito aljanu suna zuwa don su ɗauki abincin da ke kike ajiyewa? Ashe in kina ajiyar abincinki ba basmala, lallai aljanu za su iya alaƙa da wannan kicin ɗin naki, za su iya alaƙa da wannan sito ɗin naki. Kafin mu kawo kan wata gaba wanda ana nuna min lokaci yayi, insha Allah zan dakata, amma ina tabbatar mana da lakca ta gaba za mu faɗi wurare wurare 18 ko har ma zuwa 20 wanda yake nuna mana cewar aljanu suna da alaƙa a wannan wuraren a gidajenmu. Kuma baya nuna in mun ji wannan wuraren mu nisance su, a'a, mu kiyaye. Wallahi ba yadda zaki iya rabuwa da wannan, babu yadda zaki iya. Ba shimfiɗa zaki ba, kina ba da awa 1 ko minti 30 wannan shimfiɗar, in biki zo kika yi addu'a kika karkaɓe wannan shimfiɗar ba, za ki kwana da aljana ne ko aljani. Kuma galibi haka muke a wannan rayuwar. Wai za ki islamiyyar da rafa za ki yi shimfiɗa, in kin dawo daga islamiyya a gaje, in ba sake ba, baki yi arwalla ba, biki yi addu'a ba, sai ki kwanta kan wannan shimfiɗar. Dole ki ta muyagun mafarkai, dole a ga bakin ki hangangam kina bacci kina ta nasari, dole ki ta juyi ki kasa jin daɗin wannan baccin, dole kin fara baccin ki ji an daddaɓe ki. Me yasa? Saboda ai tare kuke, watakila mutum uku ne ma kika tarar, kika zama ta huɗu, watakila maza ne, watakila mata ne. Allah ka tsare mu. Insha Allah, duba da lokaci ya kawo mana kai, za mu dakata a nan, sai dai muna muku albishiri da izinin Allah lakca ta gaba za mu kalli wuraren sosai da yanayin alaƙar da kuma hanyoyin da za mu kiyaye domin kada mu samu alaƙar wannan aljanun da jikunanmu, ko kuma mu samu alaƙa da waɗannan shaiɗanun aljanun da gidajenmu, don alaƙa da su zai iya haifar mana da nisantaka da mahalicinmu. Babu abin da aljani yake so ya yi alaƙa da mutum illa yana da ababe guda biyu: in ma ya cutar da rayuwar mutumin, in ma ya raba shi da imanin shi. To duk abin da ya maka ya cutar da rayuwarka, amma raba ka da imani shine mafi munin abu, saboda sun yi alaƙa da annabawa ma kuma sun cutar da jikin annabawan, sun yi alaƙa da mutanen kirki kuma sun cutar da jikin mutanen kirki. Sai dai mu musulmi mun ɗauke shi a matsayin abin da Allah ya ce: ahasiban nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yaftanun. A'a, wa laqad fatanna alladhina min qablikum fala ya'lamanna Allahu alladhina sadaqu wa la ya'lamanna al-kazibin. Allah yana jarabtar bawa mumini domin ya tantance imanin shi. Allah yana jarabtar mu, mu a matsayin mu na muminai, domin ya jarabci imanin mu. Ashe za mu iya haƙuri kuma za mu iya neman tsari. Kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa: likulli da'in dawa, alimahu man alimahu wa jahilahu man jahila. Wato lallai Allah subhanahu wataala ya saukar da cuta kuma ya saukar da maganin wannan cuta din. Sai dai wanda ya sani ya sani, wanda bai sani ba bai sani ba. To za mu hakaito da magunguna na musulunci daga Qur'ani, magunguna na musulunci daga hadisan Annabi alaihi salatu wasalam a lakcan mu ta gaba da izinin Allah. Wa subhanaka allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na'am.